Maganin rage tumbi, rage ƙiba, rage jiki, rage ciki, yanda za ki saɓe cikin sauƙi ki haɗa wa kanki magani. To ‘yan uwa, kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, likitan mata. Tsarabar azumi rana ta 8. To, duba da yanda ‘yan uwa maza da mata suke kuka da wannan bawan Allah, wato tumbi, jiki, ciki ko wasu sun zama kitiɓir-kitiɓir. Ka ga mace 'yar shekara 13, 14, 15, 16 ko 20, amma sai ka ganta kamar 'yar shekara 66. Sakamakon ta aje wani uban ciki da jiki, ta zama wata irin maman mulka. To, ga hanya mafi sauƙi insha Allahu, wacce idan kika bi ta za ki ji daɗi, kuma in Allah ya so ya yarda za ki samu biyan buƙata. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata, shahararren dafta mai share wa uwar gida, 'yan mata, zawarawa hawayensu. To, masu wannan matsala, ku natsu, ku tsaya, ku kashe kunnuwanku, ku ji hanyar da za ku iya haɗa maganin wannan matsala, ko kuma in ce maganin wannan buƙata. To, da farko dai ana buƙatar a samo sassaƙen gamji. Sassaƙen gamji fari, amma sassaƙen gamji akwai fari akwai ja. Idan aka nemo sassaƙen gamji fari, aka zo aka tsaftace shi, za a nemo na'ana'a da zogale. Dukansu ana buƙatar su bushe su zama abu ɗaya. In suka bushe, za a zo bayan shi sassaƙen gamji ɗin fari, ana buƙatar a tsaftace shi a wuri mai kyau inda bai da matsala. In ya bushe kuma, shanyar inuwa ake so, ba ta rana ba. Ita ma zogale ɗin in aka samo ta, kar a siyo ta kasuwa wannan busasshiya, dan a rana suke shanyawa, kuma duk wani abu na gargajiya da za a yi magani da shi, in an shanya a rana, rana tana kashe maganin ne. Dan da an shanya a rana, to ba za ta yi irin maganin da ake nufi ba. Saboda haka ana buƙatar ne a shanya ta a cikin inuwa. In aka shanya ta a cikin inuwa zogalen, shi ma na'ana'a ɗin ana buƙatar a shanya ne a cikin inuwa. Idan suka bushe, bayan sun bushe sosai, sai a zo a niƙa su. In aka niƙa su, a mai da su abu ɗaya. In aka mai da su abu ɗaya, sai a zo a samo lemun tsami da ma'ul kal masu ɗan yawa. Yanda ake yi kullum idan za a sha wannan maganin, safe, rana, yamma, sau uku ake sha a rana. In aka tafasa garin maganin, sannan sai a zuba, a tafasa garin maganin tare da lemun tsami, sannan ne sai a sanya ma'ul kal. Bayan an tafasa kenan da lemun tsami da waɗannan abubuwan da wannan garin, an tafasa an tace, sai a sanya ma'ul kal. Wannan ita ce dai hanya mai sauƙi da za mu iya baku. Kun san akwai abubuwan da dole dai mutum wanda ba sana'a ce ba zai iya haɗa ba, wasu ma abubuwan ba za a iya nemo su ba. To amma muna iya diban abubuwa masu sauƙi waɗanda mutane za su iya haɗawa, sai mu sanar da su. To a cikin dai kalolin magunguna na rage tumbi masu kyau, wannan ce hanya mai sauƙi da za mu iya ba wa mutane mu ce su gwada ta insha Allahu. Sannan akwai wasu kaloli da muke saida, akwai irin na matsi, akwai na tumbin shi ma, akwai na gashi, akwai na nono, akwai na ɗuwawu, akwai na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na neman miji, na ƙarfin maza, na sanyi, na basir da sauransu, duka akwai. Daga ɗan uwanku Babangida S Naira, likitan mata, 070 63 34 3601 ko 070 62 89 68 89 ko 080 69 80 56 18. Akwai magunguna iri daban-daban. Sannan wannan haɗin idan an yi shi, ana buƙatar ne a daure koyaushe, kullum, kowace rana a ringa daurewa ana shan shi sau uku a wannan ranar. To in Allah ya so ya yarda, insha Allahu, duk yanda tumbi yake da girma ko jiki ko teɓa, in Allah ya so ya yarda, insha Allahu an wuce wannan babin, an kai ƙarshen wannan matsalar in Allah ya so ya yarda. Ubangiji Allah ya ba mu ikon yi, kuma Allah ya sa mu ci nasara. Da Allah darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a yi ƙoƙari a tura wa 'yan uwa su ma su ƙaru da wannan.